Kowace duniya kakka zakawa kakka samu abin da kakka biɗa a nan wanda ba su baka komai sai ka kira.
Salamu alaikum.
Alaiki salam. Amina, ya ainihin mutanen gida?
Na'am, ina wuni?
Kowa lahiya?
Alhamdulillah, kowa lafiya, lafiya ƙalau.
To masha Allah. Wato Amina, al'amari na gaskiya akwai abin da shi ka daɗe min a cikin zuciya shi na ci min tuwo a ƙwarya. Akwai abin da ya daɗe yana wasan min da hankali. Na daɗe ina so in furta miki cewa zuciyata ta daɗe tafiya akan sanki. Ina so in gaya miki, amma in na huɗu miki matsalar da za ta faru shine alaƙarki da ke tsakaninki da Aminu. Kin ga baccin maganar soyayyar ga akwai maganar aure tsakaninki da shi. So duk yanda na zo ne miki bayani ba za ki fahimci abin da nake nufi ba. Sai na ga ya fi dacewa tunda wanga abu da ya faru Allah shi gafarta mai, in jira har sai an kai ga wata 3. Lokacin kin ga an ja lokaci da wanga rasuwa, sai in zo in yi miki bayani alal aƙalli in Allah shi nufa sai ki fahimci me nake nufi in gaya miki. Amma do Allah do Annabi ki fahimci maganar da na gaya miki, ba na gaya miki ba ne da wata manufa. Na gaya miki ne da manufa wadda ta fito daga cikin zuciyata, kuma in baccin haka ba abin da za ni gaya miki.
Allah sarki, na gode sosai kamar yadda na faɗa maka a baya. Kuma na ji daɗi da ka iya kai haƙuri har zuwa wannan lokacin kafin ka tunkare ni da wannan maganar. Amma don Allah ka yi haƙuri. Na san a wajenka ko a wajen kowa ma wata 3 lokaci ne mai tsawo da a manta da Aminu. Amma ni a wajena gaskiya bai isa saboda na manta da Aminu ba. Don Allah ka yi haƙuri.
Amina, don Allah ki tsaya ki fahimta. Ni fa in lokaci kika buƙata in ƙara miki, a radon Allah ɗaya na ina ƙara miki wanga lokaci. Ki fahimce ni tsakani da Allah nika san ki a cikin raina.
Ka dai yi haƙuri kamar yadda na ce maka.
Ha, to shi wanga haƙuri an dinga yi ne kenan. To, Allah ya saka in bi shi ne ma.
Hansai, ke ku lafiya, me yake damun ki haka?
Ba komai mama, me kika gani?
Me na gani? Yau sati 3 kenan ba kya walwala a cikin gidan nan. Anya, ba abin da yake damun ki haka kike?
Mama, tun kika ga ban faɗa miki ba, babu komai kenan.
Ni fa na haife ki, na kuma san ke wace ce ke tun kafin ki zama haka. Eh? Ba za ki gaya min ba? Ba wanda ya dace fa ki gaya wa in ba ni ba. Ni za ki ɓoye wa abin da yake damun ki? Hmm?
Amin.
Sorry in mata, na son dan baki tsoro ko?
Haba malam, wannan irin abu ne ka zo ka tare min gaba ko sallama babu sai ka ce arni.
No, kawai ai na fahimci kamar sallama za ta bata miki lokaci ne. Saboda ke ko da yaushe a cikin sauri ke, ni kuma ina son dan sanar da ke abin da ke yawo a cikin raina.
To ina jin ka.
Wato kina ji ba? Eh, ni fa magana ta Allah kin daɗe a cikin raina ina ciki da ke. To ko ban samu damar furta miki din ba sai haka.
Kana cike da ni ban gane ba, ni ban jin maganan ku na 'yan tasha. Idan ma sona kake yi kan ba sai ka zo gidan mu ka tare ni ka ce man kana sona ba, ma ka tare ni akan layi ka ce man kana sona, ka shirya ta kai da ka cika yarinya kan hanya ka sai da ta kace kana son ta. To daga ka ƙara sai da ni akan hanya ka ce za ka min magana akan hanya saboda na san darajar da Allah ya min na ƴa mace.
Ni fa gaskiya haƙuri na ya fara zuwa ƙarshe. Ni yarinyar za ta nan kalla ina mata magana tana min tsaki. Kurin ta ga ina kula ta gai.
Amma gaskiya abokina, wannan abin da mamaki. Yadda 'yan matan garin nan Allah Allah suke ka kula su. Amma wannan shegiyar yarinya tsinanniya mai bakin iyaye, saboda ta samu ka kula ta. Anya tunanin da nake, anya yarinyar nan kuwa ba abin da ta maka kuwa?
Kai, bari in gaya ma gaskiya. Irin wannan matan daban suke, haka Allah yake yin su. Ita wannan ko ba ta da ƙashin arziki. Kuma ta fi so ta bi wanda hularsa ma ba za ta zauna a kansa ba, sai ya sa fil. In ban da kai ma duk garin nan ban ji wanda ya taya yan nan ba. Ko ni na sa hoda na fito daidai nake da kyan yarinyar nan.
A'a, ku ƙyale ni kawai.
Kai abokina fa ɗan iska ne kai. Haba, haba.
Na yi tunani, na yi tunani, na yi tunani.
Abu ne.
Na san me zan wa yarinyar nan, ku rabu da ni, na yi wani tunani.
Abu ne.
Irin wannan yaran ina gaya ma kowa kiyama sai sun nemi gafara.
Dama na san ka, na san ka, na san waye kai.
Amma yauwa. Hansai? Dama akwai abin da nake son na tambaye ki. Wai ni dan Allah dan Annabi me ke damun ki ne?
Ƙwarai ma kuwa. Akwai abin da yake damun Hansai, kuma ya kamata ki gaya mana. Saboda fa baki da kamar mu, mu ƙawayenki ne, aminanki. Idan baki gaya mana ba, wa za ki gaya?
Ni fa ba abin da yake damuna. Kawai dan kun ga na yi shiru sai ku ɗauka akwai abin da yake damuna?
Haba Hansai, ai ko makaho ya ganki ya san kina da damuwa, balle kuma mai ido. Saboda haka tare muka taso, mun san halinki, kin san halinmu. Idan kina cikin damuwa mun sani. Saboda haka ya kamata ki daina ɓoye mana komai.
To shikenan tunda ba ku yarda ba.
Tun da na taso, wallahi na san Hansai, ban taɓa ga mutumin da bai da fushi irin ta ba. To ni hakan da ta yi tabbas ya kara nuna min cewa akwai wani abin da yake damunta.
Tabbas Hansai tana da damuwa. Saboda sati da ya wuce ta je gidanmu. Sai take ce min tana da matsala. In zo ta gaya min. To a lokacin ina wanki, sai na ce to ta gama barin ɗore kayan nan sai ta gaya min. Kafin na gama har ta canza shawara, na zo ta ce, Hansai lafiya, kin ce muna da magana. Sai ta ce a wallahi ba komai. Nayi nayi da ita ta gaya min koma menene, ta ƙi gaya min. Allah ya sauwaƙe.
Amin. Ɗaga kafa.
Bari mu iso gida da wuri.
Salamu alaikum.
Gara dai da Allah ya sa kika dawo, don wallahi daga wanke-wanken nan babu abin da zan ƙara yi, na gaji. Da kika dawo kuma sai ki je ki ɗora tukunya kuma.
Idan ban da ɗan wannan wanke-wanke tun daga garin Allah ya waye, mai kika a gidan nan?
Oho, ni dai na gaya miki, don wallahi saƙa zan je in sannan in huta.
Malama, in za ki gama ki ɗaura girki, ba ki gama ki ɗaura girki. Kin dai ji ni.
In ban da ma mutuwa ta yi abin da ta sake yi da ta saba yi akan mutane, da tuni kin ban mana gida mun samu hutu wallahi. Mun sha iska.
Nana. Nana, me yasa ba kya son a zauna lafiya ne? Haka kika koma kuma? Sai rashin kunya? Me kike nufi da ta zo ta dora miki abinci? Baiwar gidanku ce? Ca nake yi raba girki kuka yi. Wannan yayi yau, wannan yayi gobe. Amma na ga yau tun da safe ai ita tashi ta yi mana dumame. Da rana ma ta ba mu ta yi mana abin kari, abincin rana. Kuma shikenan yanzu shine kike tunanin ta zo ta dora? Da Allah kar ki dora, kin ji ko mara kunya?
Ni dai na gaji wallahi.
To shikenan ki tashi ki bashi, ai ba dole ne miki ba ko? Ai jiki magayi. In baki girka ba ba za ki ci ba. Mara kunya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duniya ba komai bace. Duk yanda mutum ya ɗauki duniya ya aje ta. Yau Aminu, Aminu, ka inna lillahi wa inna ilaihi. Aminu ya wadda wata 6 da rasuwa. Tun ina iya kasa bacci, an na zo na haƙura ina bacci.
Jiya nake tunaninsa, watansa 6 da rasuwa yau. Ya cika watanni 6 da rasuwa. Ni ina sane, ina sane.
Allah ya fi.
To ya za a yi?
Ina son in faɗa maka. Mutum ya ji tsoron Allah.
Duk yanda ya ɗauki duniya ya aje ta ba haka take ba. Kana iya barinta ka ga mutum ya mutu kamar an ƙyasta a shana. Gashi kana gani, kana ganin sa a wata rana babu shi, ba dalilinsa, babu inda yake, yanda ka sa a ƙyatta a shana ta buce a jefar. Amma ka riƙa jin mutum yana cika yana batsewa, wai mu za a yi haka, mu kaza kaza, mu ne wane, mu ne na bara, mu ne na bana, mu ne na bariya ba sasa. Haka ya kamata a samu mutum.
Malam Babangida, kai da ka san Allah kake duba wannan. Ka gane? A lokacin rasuwar yaron nan, duk irin yadda ba ka tsammani abin nan fa ya taɓa ni. ‘Yan kwanaki kaɗan nima abin ya zanne mu. Na daɗe ina gudawa gaya ma ne ban ba. To, ka gani? Amma Allah da ikonsa, Allah ya bani lafiya na tara hankali na wuri guda sai addu'a. Allah ya ji kansa.
Amin.
Ita kuma yarinyar nan Amina da ta kwanta, abin nan ana ganin shi kaman wasa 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 sati 3. Haka yarinyar nan sai ka zo ka yi mata magana sau 3 tana kallon ka ba ta iya buɗe baki ta yi magana. Uwar suka damu na ce ba komai, ku bari. Wasa wasa da yarinyar nan ta kwanta, ni hanna ma fidda rai daga al'amarin Amina. In masallaci na fita daga gida na tafi, in muka gama sallah, to in na dawo gida duk wanda na gani mun haɗu a kan titi, kan ƙarasa gida zato nake zai gaya min cewa to ya haƙuri.
Allahu akbar.
Sai in na shiga gida na ganta sannan hankali na zai kwanta. To muna nan dai ana ta addu'a, ka bar wa Allah ikonsa.
Jamai,
Sai kuma Allah ya ba ta lafiya, Allah ya tashi kafaɗarta.
alhamdulillah.
Ta warware tas.
Yanzu ta samu lafiya.
A ta samu sauƙi. Ai gaya maka ne ban ba. A'a. To, a ɗauri kashi ko a bata igiya, kai na san ga abin da kake ciki, to me zan zo in gaya maka kuma na tashin hankali? Ai mai daɗi yake faɗi. Mai daɗi za ka faɗa. To haka, yanzu dai ta dawo.
To tun da dai
Za a yi.
mu mun haƙura da abin da Allah ya ɗora muna. Ni na haƙura, uwarta ta haƙura, kai surukinsa ma ka haƙura. Balantana ita kuma da Allah bai ba ta mijin ba.
Wayyo.
Ita rayuwa ba a cewa abin nan da kake so dole sai ka same shi, babu wannan rayuwar. Ran da Allah raba ka da shi to kuma ina. Wata rana kai ma haka za a yi da kai. Ina iyayenmu da kakanninmu.
Wato wannan magana taka haka take, ai dama dole ne Amina ta yi aure.
Shikenan Allah ya
Dole ne. Yanzu dai tunda Allah ya sanya ta dawo hayyacinta, to kuma muna roƙa mata Ubangiji Allah ya bata mafi alheri.
Amin.
Kuma Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin. Wannan shine in ka je gida
Wannan rashi duk namu ne gaba ɗaya.
ai ba a dai komi.
An zama ɗaya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
An zama ɗaya malam.
Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani.
Wallahi an zama ɗaya.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Oh, wasa wasa jibi bikin Shatu.
Ke dai bari wallahi, wallahi ta huta. Za ta yi aurenta ta je gidan mijinta, ta yi abin da ranta yake so ba tare da an sa ta ba ko kuma an hana ta.
Amma kin san me? Ni inda ni ce ita, wallahi ba zan iya auren miji kamar Shazali ba wallahi.
Ai auren miji mai rowa bai yi ba. Mutum tun a waje yana noƙe hannu, ina ga ta shiga. Ai ba kanta kenan.
Kaf garin nan babu wanda bai san marowaci ba ne a garin nan.
Allah sarki, ban taɓa ganin namiji mai kyauta kamar Aminu ba. Allah ya ji ƙan rai.
Ayya da Aminu mun saurayin Mino da Mino ta yi sa'ar miji wallahi. Mino haƙuri shi kuma Aminu kyauta.
To ai gashi nan haƙurin nata yana janyo mata raini, har wannan ɗan iskan abin nan zai zo ya tsaya gaban ta ya ce yana son ta ba tare ta wanka mishi mari ba.
Ke, Habu dai, Habu dai, Habu dai, Habu wanda na sani?
Habu nawa kika sani a garin nan?
To, mu dai Allah ya kaɗo mu, Allah ya kaɗo mana shi wajen mu, kin san mu in ba naira ba magana.
Ya dai kaɗo shi wajenki, ni ba na son rigimar Habu. Ni zan tafi gida, ina da aikin yi.
To shikenan sai an jima, na gode.
To.
Sai an jima.
Ni fa na gaji fa na ya kamata a zo a yi harkar nan ko a yi a gama.
Ai baka sani ba. Jiya na zo ina wucewa. Wani zakara ya mutu. Zakarar kuma ɗayan sungullar shi yake yi ko a jikin shi bai damu da mutuwar wancan ba. Har san da na yi addu'a da Allah ya sa muka zama mutane. Ina lura ɗan adam ne kaɗai idan ya mutu ɗan uwan shi suke damuwa da shi kuma suke mishi addu'a.
Gaskiya ne, Allah sarki. Har na tausaya ma zakaran nan. Ah, amma tun da kin gani kamar ni ne na gani, ba matsala.
Ni dai kamar alkawari idan na mutu ko kowa ya manta da ni, kai ba za ka manta da ni ba, ba za ka daina min addu'a ba.
Na yi miki alƙawari kuma ke ma ki min alƙawari. Idan ko bayan ba raina ke ma ki dawwama kina yi min addu'a.
Amma na fi son ni ne riga ka mutuwa.
Saboda me?
Amina, ki haƙuri. Kin ji ko? Na san dama ke yarinya ce mai haƙuri. To ki ƙara akan wanda kike yi. Duk abin da kika gani yayi farko yana da ƙarshe. Na sani duk da irin haƙurin da kike yi, wannan yarinyar mara mutunci ta zo ta sake tuno miki da abin da ya riga ya wuce a ranki. Ki yi haƙuri, kin ji? Komai zafi maganinsa Allah. Insha Allah komai zai wuce, kin ji ko? Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ƙawata, kar dai biki shirya ba. Kuma fa kin san yau ne bikin Shatu. Kuma kin sani sarai mu ne ƙawayen amarya.
Yo ni ba na ma manta ba. Kuma wallahi nan gaba ba aiki kaɗai ne da ni ba. Ina ga bikin nan fa sai dai ki je kawai wallahi. Kuma nan gaba ma girki ne da ni. Kawai ki je kar in ɓata miki lokaci. Na'am? Haba kin ga da kina yin haka ai da mun zauna lafiya a gidan nan.
To, ko dai shikenan mu ci gaba da bala'i.
A'a haba dai bari in je, a'a bari in je in shirya.
Ki zauna. Salamu alaikum. Dama kai kai ko yanzu?
Amina kenan. Ni na aiko ki zo.
Mun je ka amsa sallaman da na yi maka ba.
Amma alaikum salamu shikenan. Amina, ya kamata ki fahimce ni zuwa yanzu. Ki fahimci inda na sa gaba. Ba komai ba ne a cikin zuciyata illa so da ƙaunar ki. Amina, so da ƙauna ake gani hawa suke kamar farashi. Bai kamata Amina a ce kina wasa da so da ƙauna.
Soyayya da ƙaunarwa. An gaya maka gidanmu akwai mutumin banza ne? Kai ba ma gidanmu ba. Kaf zuri'armu babu mutumin banza. Saboda haka yata ba za ta auri mutumin banza ba irin ka mu zo mu zama abun magana a cikin garin nan. In ban da kai ma, ruwa ai ba sa'an kwando ba ne. Ina kai ina Mino. Na ji an ce kana tsare ta a hanya kana gaya mata maganganun banza. To daga yau na maka iyaka da yayata kuma na maka iyaka da gidanmu. Ko sahun ƙafanka na sake gani ba ma ƙafar taka ba sai na maka Allah ya isa. Ko da yake kai Allah ya isa ta maka yawa. Ire-irenku rabonku da albarka tun ranar haihuwa. Ni dai na gaya maka. Mino mu shiga ciki kar baba ya zo ya ganki da wannan tambadaɗɗen.